Muna son ƙanƙanin lokaci kowa ya karɓi kuɗinsa, ɗan kwangila kuma in ya shiga sai ka ga ya yi aikinsa ba tare da wani matsala ba.
Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, muna nan cikin mutane da yawa. Mun nemi mutane musamman waɗanda suke hanyar da za a yi daga Sabon Ƙaura ya zo Birshi Gandu, ya zo BRC, ya haɗa da hanyar Das. Na biyu kuma wanda ya tashi daga Zango ya je Gwallagan Mayaƙa. Saboda waɗannan hanyoyi guda biyu kusan ma zan ce an fara su ko za a fara su. Shi ne muka nemi mutanen wanda abin ya shafa, ko gonakinsu ko filayen da suka saya ko gidajensu ko shagon.
A yau dai halin da muke cikin tun da muka fara wannan aiki ba mu samu wani tarnaƙi wanda muka kasa warware shi ba. Babu wani abu muhimmi babba wanda har za mu ce ba za mu biya wani ba saboda wani dalili. Duk wanda ya zo muka tantance shi, muka tabbata wurin nan nasa ne, muna kuma tare da masu gundumomin da waɗannan abubuwa ya shafa da masu unguwannin. In mun ga muna shakkan wani, muna neman su su tabbatar mana cewa eh, wannan shi ne, shi kenan sai mu biya shi. So a yanzu dai tun da muka fara lissafi ba mu samu wani tarnaƙi wanda ya hana mu ci gaba da aikin mu ba. Shi shine alhamdulillahi mai girma gwamna Ƙauran Bauchi ya yi abin da ya kamata ya yi. Kuma mu a wurin mutum da ƙwararru ne suka je suka duba wuraren nan, suka duba filayen nan, suka duba gidaje da abubuwa. Ƙwararru su suka fito da wannan alƙaluma na kuɗaɗen da za a biya. Sannan mutane kuma ya kamata su san cewa kuɗin da gwamnati ke biyan diyya ba lallai ne ya zo daidai da kuɗin da yake a kasuwa ba. Misali, in ka sayi fili a kasuwa ₦10, to ba lallai ne gwamnati ta baka ₦10 ba. Ita kuma tana da hanyoyin da take biya, tana da rate da ake faɗi wanda aka yarda da shi bisa doka take amfani da shi take biyan diyya. In ka sayi fili, misali ₦10 kamar yadda na faɗa daga farko, aka zo aka baka ₦8, abin da kenan hukuma ta yarda a baka. Wani kuma sai ka ga ya sayi filin ₦10, amma rate ɗin ya zo ya favouring ɗin shi, sai ka ga ya samu ₦11. Haka kuma gini, shi ma duk abin da aka amfani da shi na gini, su ƙwararrun nan sukan ƙiyasta abin da aka yi amfani da shi a square meter, siminti, block, yashi, fenti in an yi, duk wani abin da aka yi ya shiga cikin wannan aiki, abin da suka gani da idonsu za su ƙiyasta a square meter ɗaya ga kuɗin da za a kashe a kai, to shi za a yi lissafi a kai a biya mutane abin da yake akwai. Alhamdulillahi, muna ganin an yi, su ƙwararru sun yi adalci a kai, shi kuma mai girma gwamna ya yarda, ba mu taɓa kai masa alƙaluma na ƙiyasin da aka yi na waɗansu abubuwa ya rage ba. Wani lokaci ma cewa yake a ƙara. Alhamdulillah, wannan mu abin da muke ganin an yi daidai kenan.
To.